Girma sabuwar jakadiyar Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Ga ki a fadar Sarkin Kano, me za ki iya cewa?
To, na farko sai dai mu ce muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka wadda ba za mu daina ba badalil alamina. Mun san mun ci arzikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mai martaba sarki ya ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah ya dube shi, ya dube shi, ya dube shi, ya darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta dube shi, ta dube shi. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna, sallama alkhairi a gidan kowa, uban mu a siyasa, uban mara uba, mai uban ma ya goya, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kakanmu mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda sanadinsa ne muka kai doron da muka kai. Duk inda muke, wala a raye wala ba a raye ba, wala a yanzu a inda muke, wala a gaba, ba za mu manta da halaccin da mai girma jagora yi ba, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, da muka taka doronsa muka zama wasu a siyasa, muka yi fintinkau a siyasa, ya mana tarbiyya ta kima, ta mutunci, ta da'a, saɓanin gwamnan butulaye da cabinet ɗin kwamitin butulci, wa'anda suka ce wanda ya ce ya naɗa Mahadi Ture, ashe ma ba yara ne ƙanana za su zo su tunkuɗe, ba mahadin ba.
Sun fa ce ba akan ka'ida aka ture shi ba aka ture.
To ai shi wancan sarkin yara ne da alewa, ya san yara ne suke tsalle suke cewa su yayi. Shi kuma mai martaba Sarki Sunusi na biyu sarki ne na daga innama amrahu iza arada shay'an in yaqulu lahu kun fayakun. Sarki ne daga ƙarfin ikon Allah, sarki ne daga malikul mulku tutal mulku man tasha lillahi wahidul alqaru, sarki ne ɗaya tilo wanda ya ci arzikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka san can da ya kakkatsa Kano biyar, saboda ka san duk mutumin da ba asalin haifaffen jihar Kano ba ne, mutum ne wanda a zargin da muke aka daka tsalle aka samo shi a yaƙin da Margu, izo izama gwamna a Kano, wanda ba ma mantawa mai girma banmu Sarkin Shanu marigayi shi ne ya ɗauko shi ya ba wa headmaster makaranta, ya ce gashi nan yau ba zai tafi kiwon shanu ba, ko saka shi a makaranta.
Ranki daɗe, wannan abun da kuka yi, ba kwa tsoron nan gaba wata gwamnatin ta zo ita ma ta kuma rushewa?
Ai mu ba mu ci mutunci ba. Ka tuna Allah ne ya karɓi ran baba kakanmu kuma ubanmu mai martaba sarki wanda ya rasu. Ka gane ko? Da mai martaba sarki ya rasu, sai mai martaba Sarki Sunusi na biyu Allah ya bashi kujera. Ka gaya wa muka kora ko wa muka zaga da aka zo aka bashi? Saboda haka sai gwamnan butulaye hassada ta zo, ya ce tunda mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya naɗa shi, shi ma sai ya sauke shi ya yi sarkin kansa. To ai sai ya jira ko ta Allah ta kasance, ko wata kudurar ta Allah ta nufa, sarki da kansa ice tunda shi yana da ɓangarorin abu da yawa, malami ne mai tafsiri, mai sittin aka, mai wata sittin aka, mai wata sittin aka, wanda yake da tauhidi, wanda yake da ahlari, wanda yake da ashmawi, wanda yake da madala'a. Ka gane, duk wasu littattafai na Allah daidai gwargwadon iya sani Allah ya sare mai. Shi sarkin nan mai martaba Sunusi na biyu yana jin yare kala daban-daban, yana da connection a duniya na alkhairi. Sanda ya gwamnan banki da ya kamanta adalci, ya saita Najeriya ta zauna lafiya, ya saita ta akan abubuwa na zamani. Ka gane?
Hajiya, wani zai ce kun bar baya da ƙura, domin tuni sun karɓo court order fa.
Ba mu bar baya da ƙura ba, kuma ba court order ba, ko me za su karɓo, da Allah muke takama, da arzikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni inda na tabbata kotu tana da adalci akan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Aka buga, aka buga, aka buga, aka je aka samu dattawan arziki, suka duba suka ce ba wanda ya ci gwamnan Kano sai mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. To wannan ma haka za su buga, su buga, su buga, tunda ba su da tawakkali, mutane ne marasa tawalu'u, marasa karɓar kaddara, wa'anda suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun yi.
Saƙonki na ƙarshe, Hajiya Idan.
Saboda haka haka za a buga, a buga, a buga, a da a ce mai martaba Sarki Sunusi na biyu ya lashe su a kotun da suka je suka karɓo court order. Daman shi yake da gaskiya, tuntuni ya riga su. Kotu ta ce a mayan masa da kujerarsa, an zalunce shi, an yi abu ba bisa ka'ida ba. Mu ba mu kama kowa a cikinsu ba, mu ba mu je mun kai su garin da muka yanke musu kamar hukuncin ɗaurin rai da rai ba. Haka aka ɗauki mai martaba Sarki Sunusi na biyu aka sa a jirgi. Kai, wannan zabiyan birni mai ruwan karas.
Butulun Ubangiji wanda ka daina dagon tallan garuwar riguna, ka daina, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa ka zama wani. Aka haɗa abu da kai na zalunci, aka ɗauki mai martaba aka sa a jirgi aka kai shi can Nasarawa State, aka wulaƙanta shi. Ɗan gado jikan ɗan daba, jikan daba, gatan dabo, jinin dabo. Kai kuma ina mai tabbatar maka ɗan ebe musu jaka ne usulinka a fada. Zabiyan birni mai ruwan karas, an kwashe wasu mai martaba Sarki Sunusi na biyu ne takalma a fada. Ka zo aka yi wannan hasada da kai, shi ma daman wancan an tsinto shi daga yaƙin da margu, kuka haɗu bayan sarki butulun Ubangiji.
To muna godiya, ranki daɗe.
To saboda haka ina mai tabbatar muku Allah ne ya yi shi, kuma ba ku isa ku cire shi ba, saboda mu ba mu dogara da mutum ba, mun dogara da ƙarfin ikon Allah da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Muna godiya.
Yanda Abba bai ciri ba, shi ma mai martaba Sarki Sunusi na biyu ba zai ciri ba.
To muna godiya.
Kuma sai mun kai mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso bila da ƙarfin ikon Allah.